أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، بلغ البلاغ المبين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina yi mana barka da sake haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin liman, Allah ya ƙara masa lafiya. A wannan rana ta Asabar, 22 ga watan Ramadan, hijira ta ma'aiki na da shekara 1443, wanda ya dace da 23 ga watan 4, miladiya na da shekara 2022, don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Za mu tashi yau insha Allahu ta'ala akan aya ta 44 a cikin wannan sura mai albarka, Suratun Nisa. Kafin nan akwai tambayoyi. Mai tambaya ta farko ya ce, jiya a karatunmu mu yi maganan haramcin shan giya. Shin taba ko ganye shi kuma yana ɗaukan hukuncin giya? E, da taba da ganye da tramol da duk abin da in mutum ya sha zai suturce kwakwalwansa, to sunansa giya. Dama abin da ake kira alhamar shine murfi. Kira an sanya ma giya suna alhamar saboda yadda take toshe kwakwalwan ɗan adam. Don haka illan da ake samu ga mutum idan ya sha giya, haka ana samu wannan illa idan ya sha taba ko ya sha ganye. Abin da ake kira giya bai takaitu kan abin da ake sha ba. Zai yiwu a sha, zai yiwu a ci, zai yiwu a shaƙa. In dai har zai bugar da mutum ya sa shi cikin hali na maye, to wannan abin ya anshi suna giya. Haka Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam ya bayani a hadisin Muslim, ya ce: "Kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin haram." Wato kowane abin da ke sa maye giya ne, kowace giya kuma haramun ce. Sai ya ce: "Wa man shariba al-khamra fi dunya famata wa huwa yudminuha lam yatub lam yashrabha fil akhirah." Wanda ya sha giya a duniya ya dawwama akan shanta bai tuba ba, ya mutu a haka, to bai je sha ta ba a gidan lahira. Al-Imam Muslim ya fidda wannan hadisi. Haka ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abu Musa al-Ash'ari, lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya tura shi tare da Mu'az dan Jabal a matsayin ɗan aikinsa zuwa ƙasan Yaman su je su karantar da addinin Musulunci. Abu Musa ya ce, "Ya Rasulallah, inna sharaban yusna'u bi ardina yuqalu lahu mizr min ash-sha'ir." Wato akwai nau'i na giya da ake yi a ƙasanmu, Ana kiransa da suna almizr, ana yi ne daga wato ɗiyan sha'ir. Wa sharabun yuqalu lahu albita min al-asal, akwai wani kuma da ake kiransa da suna albit'u, ana yin sa ne da zuma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ba da ka'ida ga mammiya: kullu muskirin haramun. Dukkan abin da ke bugarwa yake sa mutum mayi, to wannan abin haramun ne. Don haka ganye haramun ce. Duk wata ƙwaya da mutum zai sha ya bugu, ya fidda shi daga cikin duniyan ɗiyan adam ya koma da shi duniyan dabbobi, babu shakka cewa wannan giya ne, kuma giya haramun ce. Komin kankantansa, duk abin da in an sha da yawa za a bugu, to ɗan kaɗan ɗinsa shi kuma giya ce kuma haramun ne, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bayyana. Sannan za ka samu illan da ke tattar da waɗannan ƙwayoyi yana da girma sama da illan da ke tattar da giya wanda muka sani. Allah ta'ala ya ganar da mu. Tambayansa ta biyu ce, to wani ne shi yana shan taba, amma kuma shi ke ba su sallah. Shi ne lokacin da zai ba su sallan, taban ta riga ta sake shi. Yake tambayan shi mai hukuncin sallansa a bayan wannan limamin. Abu na farko tambaya, mai hukuncin limamin da ke shan taba? In dai limami ne ratibi a musulunci bai dace ba, baya halatta, saboda la ya juzu imamatul fasik. Dan mai shan taba fasikancinsa ya bayyana, bai halatta ba ya limanci mutane. Ina shi muna ganewa. Don haka ya zama limami ratibi na masallaci bai dace ba. In an san shi a haka, to bai kamata ka bisa sallah ba. To amma ba shi ba ne limamin masallaci, wato ba shi ba ne ba limami na ratibi wanda ke ba da sallah a masallacin, amma an yi rashin liman shi aka sa shi. Ko a kun zo jama'a kuka iske yana sallah, shi kuka bi bayansa kuka yi sallah, wannan halin babu komai, sallan ku ta yi. Amma idan kun same sa cikin halin buguwa, to ba za ku bi sa sallah ba. In kun bi sa sallah a haka, to ba ku da sallah, saboda a bayyane ke cewa shi din ba shi da sallah. Wanda sallansa ba ta yi ba a karan kansa, to ba ta yi ba ga duk wanda ya bi sa sallah. Amma in a karan kansa sallansa ta yi, to kai kuma da ka bi sa sallah, sallanka ta yi. Ina ji mun gani. She wani vocal da aka turo min ɗazu na wani da ke magana cikin Faransanci, wai sunan shi Misbahu wane ne, yana magana game da goman ƙarshe, cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana bai ma kowa abin da yake so kuma a lokacin da yake so. Na daga cikin bai wanda shi Allah ya keɓance shi da shi, shine Ubangiji ta'ala ya nuna masa yaushe ne Lailatul Qadari. Yau shekaru 2 kenan, amma shi bana Allah ta'ala ce me yake jira bai gaya wa mutane ba. Amma tare da haka shi ba annabi ba ne ba, dan ya san cewa babu wani annabi bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amma shi il est un envoyé de Dieu. To ban sani ba me bambancin annabi da kuma envoyé de Dieu. A shekaru 2 da aka sanar da shi Lailatul Qadr bai bayyana ba, kaga yana matsayin annabi kenan. An ba sa yi aiki da shi, wato a karan kansa shi kaɗai ba tare da ya yi tabligi ba. To amma tun da bana an ce tabligi, shi kuma ya tabligi, to kaga matsayinsa ya ƙaru, ya koma manzo kenan. To wannan zancen da ban sani ba, me wanda ya turo yana tambaya me hakikanin wannan zancen, shi da kanshi ya sani. Wanga tambaya ne na da gangan, ba ka ya sani, makareci ne kawai kuma ƙarya yake yi. In Annabi alaihi salatu wassalam ya ce an nuna masa summa unsituha, an nuna min Lailatul Qadr, sa'an nan aka mantar da ni. Wani lokacin ya fito shi gaya musu iske suna husuma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to na zo na iske kuna husuma, Ubangiji ta'ala ya mantar da ni, kuma yana da hikima cikin me yasa ya mantar da ni. Wato rashin sanar da ku lokacin shine fi dacewa kuma shi yafi zame muku alkhairi. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yi a neme sa a cikin goman ƙarshe, kuma musamman a mara na goman ƙarshe. Shi kuma ya ce Lailatul Qadr din bana daren wato Juma'a kenan, Alhamis zuwa ga safiyar Juma'a, ran da dai muka fara sallan tahajjudi, ya ce a wannan na ranar ne aka nuna masa. To kenan tun da ya yi fito da talla, ya tallata wa mutane, me je sa kuma mu ci gaba da kiyamun laili? Ba shi mu zauna ba tun da mun dace da Lailatul Qadari. Yawa, wannan magana dai ƙarya ce, ƙarya ce, babu ƙanshin gaskiya a ciki. Sannan daga cikin maganganunsa za ka gano cewa ɗan bida'a ne, dan ya ce yana yiwuwa a ce mutum ya ga annabi, ya ga mala'ika, ya ga Allah, ya ga aljani. Wannan wato wani pouvoir ne da Ubangiji Ta'ala ke ba mutane, ka yadda ko kaka yadda, kuma ganin ana gani ne ayanan, kiri da muzu, ba cikin mafarki ba, ba cikin kwana ba. To kaga wannan sharrin sa ma ya wuce sharri. Allah ya kare mu. Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا. من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
Ubangiji Ta'ala ya ce, alam tara, ko baka gani ba, ilal ladhina utu nasiban min alkitab, zuwa ga waɗanda aka ba su wani nasibi na littafi, aka ba su wani rabo min alkitabi, na littafi, yashtaruna dalalata, suna musanyawa da bata, wa yuriduna an tadillu sabil, kuma suna son ku ku ɓace hanya. Malamai suka ce ayan ta sauka ne akan Yahudun Madina. Abdullahi dan Abbas, Ubangiji subhanahu wa ta'ala shi kara musu yarda, ya ce ayan ta sauka ne akan wani mutum da ake kira Rifa'a ibn Zaid da shi da Malik dan gidan Dahsham. Sun kasance idan sun zo wurin Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam za su yi magana da shi, sukan karkatar da halsunansu, suna masu yin suka zuwa gare sa alaihi salatu wassalam. Shi Ubangiji Ta'ala ya saukar da wannan aya: alam tara, baka gani ba, wato kai gani na mamaki, inda ka riga ka gani kana da sani, to abinda ake so ka yi mamakin halin waɗannan mutane. Inda ku baka da sani, to ga sani, Ubangiji Ta'ala zai sanar da kai. Ilal ladhina utu nasiban, zuwa ga waɗanda aka ba su wani nasibi, wani rabo na ilimi. Waɗanda aka bai ma rabo na ilimi a nan ana nufin Yahudu. Ka ce ahlul kitab, Yahudu daga cikin ahlul kitab. An ba su rabon ne minal kitabi, na daga littafi, amma tare da haka yashtaruna dalala. Ma'anan yashtarun ay yastabdiluna, suna musanya shiriya da Ubangiji Ta'ala ya ba su da bata. Ubangiji Ta'ala ya ba su shiriya, ya shiryar da su da littafin Attaura wanda ya saukar da shi akan Annabi Musa dan Imran alaihi salatu wassalam. Sai suka musanya wannan shiriya suka karbi bata, shine yashtaruna dalalata wa yuriduna an tadillu sabil, kuma suna so ku mumminai, ku musulmai, ku bata hanya irin yadda su ma suka bata, ku dawo kuna kafurai irin yadda suke kafurai. To kaga a nan Ubangiji subhanahu wata'ala yana nuna mana hali irin na Yahudu, wanda ba za su taɓa barin musulmi ya zauna lafiya ba, la a rayuwarsa ta duniya, la a rayuwarsa ta addini. She sun kawo masa shubuhohi da kuma ababen da ke sa ɗan adam ya sha'awa don su ga sun karkatar da shi Ya bar siratullahi mustaqim zuwa ga hanya ta bata don su tare gaba ɗaya a cikin wutan jahannama. Allah ta'ala ya kare mu. To anan kaga Ubangiji ta'ala ya ambaci cewa duk da an ba su wani nasibi na ilimi a cikin littafin Attaura, wanda kuma an mantar da su da yawa daga cikin ilimi, wannan yasa suka ɓoye siffar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ke a gurinsu a rubuce a cikin littafinsu. Tare da haka suna son su batar da mutane, kowa ya zama to batacce irin yadda suka bata. Wannan shine halin da yawa daga cikin ahlul kitab. Babu shakka cewa akwai ɗan kaɗan daga cikinsu da za a same su, su masu adalci, suna da sassauci, balma akwai waɗanda za a sama suna imani su shiga addinin Musulunci. To amma galibin Yahudu fasikai ne, galibinsu mabarnata ne. Ubangiji ta'ala ya ce: "Wadda kathirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim." Wato da yawa daga cikin ahlul kitab so suke su meshe ku bayan imaninku, su meshe ku kafurai, saboda hasada da suke da shi ta bangaren kawunansu. Dan hasada da suke muku, so suke ku zama kafurai. Shi yasa tun a da, a zamanin manzo alaihi salatu wassalam, za ka ga cewa Nasara na Najran da suka zo, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya musu wa'azi, an samu da yawa daga cikin su sun musulunta. To amma Yahudu, manzon Allah ya zo garin Madina alaihi salatu wassalam, ya tarar da manyan kabilu na Yahudawa, Banu Quraiza, Banu Qainuqa da Banu Nazir, amma 'yan kaɗan ne cikin kaɗan aka samu suka yi imani. Har a yau tarihi ya nuna cewa za ka samu arna da yawa suna rungumar addinin Musulunci daga cikin addinai mabambanta, addinin Indiya, addinin Sikh, addinin Kirista, masu bautan gunki. Haka za ka ta samun labari ana shiga cikin addinin Musulunci. Amma Yahudu da kyar ka ji an ce ga wani Bayahude ya bar Yahudancinsa ya shigo addini, saboda shi ma ba burinsa bane ka bar addinin ka ka shigo nashi addinin. A su ba su kira zuwa ga addininsu. In ka ga wasu sun shiga addinin Yahudanci, to akwai bambanci tsakani wato Bayahude na asali dan Banu Isra'ila da Bayahude dan cirani wanda ya shigo ne, suna bambantawa tsakaninsu da juna. Da haka su muradinsu a bar addinin gaskiya, kowa ma ya zama kafuri. Kowane addini kake so ka je ka aikata, amma banda addinin Musulunci. Ina jin mun gane. A wani wurin Ubangiji ta'ala ya ce: "Waddat ta'ifatun min ahlil kitabi law yudillunakum wama yudilluna illa anfusahum wama yash'urun." Da yawa daga cikin ahlul kitab, ana nufin Yahudu, so suke su batar da ku. Allah ta'ala ya ce ba za su iya batar da ku ba, shi dai su batar da karan kawunansu, amma ba su sani ba. To wannan shine kaidin da suke kullawa, Ubangiji subhanahu wa ta'ala kuma yana warwarewa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce: "Wallahu a'lamu bi a'da'ikum." Allah shi yafi ku sanin suwaye abokan gabanku, suwaye makiyanku. Lalle arna makiya ne na addinin Musulunci, amma babu wanda ke tsananin gaba da addinin Musulunci kamar wato Bayahudi. Haka Ubangiji ta'ala ya faɗa: "Latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu alyahud wallazina ashraku." Zaka samu masu tsananin gaba, masu tsananin adawa da addinin Musulunci su ne Yahudawa da kuma wallazina ashraku, da mushrikai. Ka kalli duniya yanda Yahudu ke ma Falastinawa a ƙasar Falastina a yau, yanda suke musu a Amerika da sauran ƙasashe na duniya inda Yahudawa ke da rinjaye. Ka kalli yanda arna mushrikai ke ma al'umma musulmi a India. Ka kalli yanda arna mushrikai na ƙasan China, Shin, suke ma al'umma musulmi a wurin. Don ya fassara maka faɗin Allah cewa za ka samu waɗanda ke da tsananin gaba da addinin Musulunci da musulmi su ne Yahudu, su ne mushrikai. To amma kalli ƙasa, wato ƙasashen yammacin duniya, ƙasashen Turawa, za ka ga Kirista suna haba-haba da musulmi, saboda Ubangiji ta'ala ya nuna cewa su kan suna da sassauci na gaba tsakaninsu da al'ummar musulmi. Don haka Allah ta'ala na ce mana: "Wallahu a'lamu bi a'da'ikum." Allah shi ya fi ku sanin su waye abokan gabanku. Ya nuna mana su, su ne Yahudawa. Don haka abin da ya rage, khuzu hidrakum, wato ku kiyaye, kowa ya kiyaye.
Ka ɗauki hankalinka, ka san wani irin zama ya kamata kai, wato ya kamata ka yi da waɗannan mutane. Ayoyi da dama Ubangiji Ta'ala ya haramta mana yin ƙawance da su, mu riƙe su a matsayin abokai, har ya zamanto muna da sirrinmu na addini da muke fallasa shi zuwa gare su. Ubangiji Ta'ala ya haramta mana. Ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala waddu ma anittum qad badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar qad bayyana lakum al-ayat in kuntum taqilun. Yace ha antum ula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kulli wa idza laqukum qalu amanna wa idza addu alaykum al-anamila min al-ghayz qul mutu bi ghayzikum inna Allaha alimun bi dhati sudur. Ubangiji Ta'ala ce ya ku wanda suka yi imani, la tattakhidhu bitanatan min dunikum, kada ku riƙe abokan sirri daga wasu waɗanda ba 'yan cikin ku ba, waɗanda za ku ringa wato nuna musu sirrin ku na cikin gida, kuna kawance da su, kuna abuta da su. Allah ya ce kada ku riƙi kowa shi da 'yan cikin ku. Waɗannan da za ku riƙa la ya'lunakum khabala, wato ba sa sassaucin bala'i a kanku, kullum fatan su bala'i ya tare a kanku, ya ƙare a kanku, shine la ya'lunakum khabala waddu ma anittum, so suke ku ji jiki, ku ji wuya, ina jin mu gane, ku ci kwakwa, abinda suke son ku da shi kenan. Qad badatil baghdha'u min afwahihim, Allah ce gashi nan gaban ta riga ta bayyana a bakukunan su, suna magana ana ji, suna gaba da addinin musulunci kai tsaye, za su zagi annabi musulunci alaihi salatu wassalam, su yi batanci ga addinin musulunci, duk da sunan me? Yancin faɗin albarkacin baki, liberté ne na expression, amma ba za a ci mutuncin kowane irin addini ba shi dai addinin musulunci. Ba za a ci mutuncin wato wani babba ba da aka yadda aka amince da girmansa a duniya, shi dai mutuncin Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam. Kaga qad badatil baghdau min afwahihim, Allah ya ce wa ma tukhfi suduruhum akbar, amma abinda zukatan su ke boyewa shi yafi girma. Qad bayyana lakum al-ayat, haƙiƙa mun muku bayanin ayoyi, in kuntum ta'qilun, in dai ku masu hankali ne. Amma ina, ba mu da hankali, ba mu da hankali, ƙasashenmu ba su da hankali. Babu waɗanda suke ƙawance da su yau kamar ƙasashen arna. She ƙawance da ƙasa arniya akan ƙasa musulmi don su yaƙi musulunci, su lalata ƙasar. Ka kalli cin kashin da aka yi wa Iraq, da wanda aka yi a Afghanistan, da wanda ake kan yi a Siri, da wanda aka yi a Libya, da taimakon ƙasashen musulmi ne. Amerika bata kai, wato bata kai hari ba a Iraki shaida ta samu taimakon ƙasashen musulmai, sun ba da filayensu da ƙasashensu inda Amerikawa za su aji makamansu na yaƙi da jiragensu da suke kai farmaki da su. Kaga da musulmi aka ci musulmi da yaƙi. Allah ce kad bayyana lakum al-ayat, haƙiƙa na muku bayanin ayoyi, amma in kuna da hankali ku gane. Ya ku wa'annan wa'ancan fa da kuke nuna musu ƙauna, tuhibbunahum wa la yuhibbunakum, kuna son su ne amma wallahi su ba sa son ku, wallahi tallahi ba sa son ku. In ko suna son mu to su ƙyale mu zauna lafiya, amma ba za su taɓa yadda mu zauna lafiya ba, saboda zaman mu lafiya su shine tashin hankalinsu, zaman mu cikin wadata da aminci to shine talaucinsu da tsiyansu, shi yasa ba za su yadda ba. In Allah Ta'ala ya jarrace ku da arziki a cikin ƙasanku, to za ku ga tashin tashina da tashin hankali daban-daban, waɗanda su ne ke rura wutar rikicin, ku ci gaba da kashe juna, su kuma a ƙarƙashin ƙasa suna tace arzikinku, suna zuwa suna wato azurta ƙasashensu da shi, ko kuma kuna mutuwa cikin talauci. Wannan shine halin Yahudu. Duk ƙungiyoyin na ta'addancin duniya, tun daga Majalisar Ɗinkin Duniya zuwa ga Banque Mondiale, zuwa ga FMI kuke kiran shi ko me, zuwa ga sauran ƙungiyoyin duniyan na gaba ɗaya, za ka samu Yahudawa su ne waɗanda suka shirya don ya zamanto duniya tana ƙarƙashin gudanarwarsu. Shi abin da suka ce. Yau idan suka ƙirƙiri wani bala'i suka ce ga wani bala'in na wato ya tunkaro duniya, wallahi ƙarya ce, amma duniya kuma za a amince, za a amince kuma abin da suka tsara kuma za a bi.
Ku kalli dai labarin corona, ya ci zamaninsa ya wuce. An sa an kulle masallatai, an hana aikin hajji, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Daidai lokacin da waɗannan matakai a Isra'ila ba ɗauke su ba. A Amerikan da aka ce an samu jama'a da yawa sun mutu, ba a ɗauki irin matakan da aka ɗauka a ƙasashen musulmi ba. Don me? Addinin ku ne ba su son ku yi. Yau wanda ke bin kafafen yada labarai zai shi maganganu da ake na wato dialogue interreligieux, cewa samu haɗaka tsakanin addinai wanda za su yi tafiya iri ɗaya. Na taɓa shiga cikin wannan ƙungiya a nan, amma na zagi. Lima Allah ƙara mishi lafiya taɓa tura ni. Mun je mun yi tafiye-tafiye, mun je Sokode, mun je ina ne. Akwai addinai, akwai ƙungiyoyi, a samu fahimtar juna. To kaga a wannan tafiya babu yadda za kai ka kira zuwa ga addinin musulunci irin yadda su ma ba za su kira ka zuwa ga addinin su, wato kowa ya tsaya kan nashi. Kan kafurta ka, kai ma kada ka kafurta ni. To kaga dai ya zama haramun kenan ka karanta mai lam yakun allazina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina, ba za ka iya karantawa ba. Sannan dialogue din yana da kyau in za a tattauna ne, ai bajin kolin hujjoji, in kana da matakin ilimin da za ka iya yin wannan, ka gaya musu abin da ya dace, su fahimci abin da ya dace, bisa ka'idan ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimin. In sun ba da baya suka ki saurare ku, to ku ce mu dai fa musulmai ne. To amma wannan ba za ku iya tattaunawa ba. Kuma yanzu ke shi malamai na cewa duk da cewa a zo a haɗe addinai a fahimci juna, sun yadda kowane addini addini ne, amma har yanzu ba su yadda musulunci addini ba ne ba, ba su yadda Annabi Muhammadu manzo ne min indillahi ba. To ina tattaunawa yake? Wannan duk makirci ne na a hana ku tallata da'awarku, na a hana ku ciyar da musuluncin ku gaba, don sun lura addinin musulunci yana karbuwa a idon duniya. Lokacin da za su haifar da wani makirci a wata ƙasa daga cikin ƙasashen duniya su laƙa ma addinin musulunci, to daidai lokacin kuma addinin musulunci ke samun karbuwa a wannan ƙasa. Lokacin da aka kai harin ta'addancin da suka ce musulmi ne suka kai a Amerika, ai kaga a lokacin aka samu da yawa daga cikin Amerikawa suna rububi na karban addinin musulunci, domin da ba san musulunci ba, aka ce ga musulunci ya yi ta'addanci. To da yake suna da wayo, ya kamata su karanci addini su gane wani irin addini ne ke kira mutane zuwa ga ta'addanci. Suka sai alƙur'anai wanda aka tarjama da yaren da suke ji, suka karanta, suka ga ai abinda alƙur'ani ke kira zuwa gare shi daban da abinda ake zargin musulmi da aikatawa, wanda ya sa su shiga addinin musulunci. Lokacin da aka ce musulmi ya kai hari Charlie Hebdo, aka samu wawaye daga cikin shugabannin ƙasashe mu suka zai suna kuka. Wallahi inda za ka gane an gama da mu kenan, an riga an gama da mu, saura kawai mana sallan jana'iza abin ne. Ana kashe mu a cikin ƙasashen mu, don daidai lokacin Boko Haramun ke ci, za ka ji an kai hari a Maiduguri, an kashe mutum dubu kaza, an kai a Cameroon, an kai a Chad, ko ba haka ba? Amma shugabannin ƙasashe ba shugaba ɗaya da ya zana wasiƙa ya aika mu Jonathan, lokacin shi ne shugaban Najeriya, ko Paul Biya ko Idriss Déby, cewa muna taya ku jaje game da mutane da aka kashe dalilin harin ta'addanci. Babu shugaba guda ɗaya da ya wannan, balle har a ce ya ɗauki jirgi ya kai ya je ya ta'aziyya, ba a samu ba. Amma shi aka samu wai an kashe Turawa a Faransa. Shugabanninmu na duniya da na Afirka da na Larabawan suka je Paris, suka yi wani marshin tsiya da ake kira Marche de la Paix, suka sa baƙaƙen kaya, shiga irin na arna, suna kuka suna zub da hawaye. Kaga mu abin tausayi ne, kuma an riga an gama da mu. Kuma a haka har yanzu ba mu waye ba, ba mu gane ba. Duk shugaban da ya waye ya gane, to shugaban nan ɗan ta'adda ne. In ya ce zai sha baya, to ƙarshe dai za a masa juyin mulki. Allah shi kan Baba Tanja, da ya gama karanta Faransa ya gane sharrin Faransa, ya ce kamata ya yi ama Faransa tawaye.
Amma ba shi yiwu ba yanzu, shi in ya samu ƙarin wa'adin mulki. Amma da ke mu kuma an riga an turantar da kwakwalenmu, kaga Faransawa ne mu, musamman ƙasashen Afirka da ke amfani da yaren Faransai, mu mun fi kowa wayewa. Ce sam ai alkawari ya ɗauka, ya rantse da Allah kaza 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 kaza. A dokan Allah ne, dokan Qur'ani ne kawai ba za a canza ba, amma dokan da ɗan adam ya zauna ya rubuta, ai lokaci na kawai dole a canza shi. Aka ce sam, aka masa juyin mulki, an yanka ta tashi. Daga baya kuma fa, me ke faruwa yau a Niger? Me ke faruwa a Mali? Me ke faruwa a sauran ƙasashen? Wato shugaba ya fahimci, amma talakawansu ba su fahimci ba. Haka dole za a samu matsala, domin su suka karantar da mu. Duk system na karatu na makaranta da ake karatu, programin karatu duka na Turai ne. Yau programin karatu a ƙasar nan na Togo, tarihin Togo guda wani muke karantawa? Tarihin Faransa kuma fa? Tarihin Amerika kuma fa? Tarihin Afirka, waɗanda suka yi gwagwarmaya wurin tsayar da Afirka ya zama to ƙasa, mutum da muke karantawa? Babu. Amma sha kawo chapitre mai tsawo, Chine populaire, wa ma adraka wa ma Chine populaire. Ina ruwan kan na Chine populaire? Me haɗa ka da su? Irin fira da ake ma mutane, irin micro territoire nan da suke kira a ƙasashen Turai, akwai Faransa ne yake sha ake tambayan wani capitalin Mali, wallahi bai sani ba. Capitalin Mali bai sani ba. Wani aka ce Mali a wani continent yake, ce bai sani ba a Faransa. Amma yau mu 'yan boko mu ga sunan, babu wani birni na Faransa da ba sani ba, babu wani ville na Faransa da ba sani ba, har da unguwanni duk an haddace. Je ba gari kaza, ai akwai gari kaza da gari kaza, su ne wato garukan da ke limit da shi, sannan adadin mutanen kaza ne, yana da abu kaza, yana da abu kaza. Daidai lokacin dafan gudun da yake rayuwa, in ka tambaye shi irin wannan abu, ce dafan mutum da wani yake rayuwa a ciki, na rantsi da Allah bai sani ba. Ko mu jarraba, bai sani ba. Me ke shigar da arziki a région ɗinsa na savane, bai sani ba. Wani nau'in ƙasa, don kuna karanta geology, wani nau'in ƙasa kuke da shi a savane ɗinku, bai sani ba. Amma ya san nau'in ƙasan Cin da America da Faransa da Almanya. Ya ƙara maka ne? Kai ba laifinka ba ne ba, laifinsu ne. Ba yadda ka iya, dole ka karanta, don abin da aka kawo maka kenan, don a kai da kuma za a maka jarabawa. In ka ba da ansan da ba shi ba, ka yi me? Ka faɗi. Kai kuma kana son ka ci. Yanzu ka ci, ka waye, ka yi ilimi, ƙarshe wa za ka je kai ma aiki? Ka zama ɗan hidimansu. Wato suna shirya bayinsu ku ci gaba da yi musu bauta, ba ku bautata ma ƙasashen ku. Wannan kaɗan ne daga cikin sharrin wa'annan mutane. Waddu ma anittum, wallahi so kuke ku sha da kyar, ku wahala, ku ji ba daɗi, su kawo makamai a yaƙe ku, a kashe ku, don iya shege kuma su kawo magani su raba muku. Su za su raba makamai, ku yaƙi juna, ku kashe juna. Zo suna kuka suna raba muku paracetamol banza. In akwai adalci, ku riƙa abincinku, ku riƙa magungunanku, amma dan Allah ku bar mu zauna lafiya. Da muka ji wuya a Nijar, na ji wannan cewa to su kwashi arziki mana, mu su bar mu zauna lafiya, su bar mu mu zauna mu yi noma mu, arzikin su kwasa. Kai ma ka san an shi jiki, in ba jiki aka ji ba wannan magana, an shi jiki. Allah ya mai da sharrin a kansu. Allah ta'ala ya ba mu zama lafiya. Allah ya sa mu gane. Gane wanke da wuya. Idan mun gane muka ɗauki mataki, a shekarun farko za mu wahala, amma insha Allah muka kuce ya gane. Amma a shekarun farko kaga Mali suna wahala, amma idan suka dage akan haka, da taimakon Allah subhanahu wata'ala suka kwashi kansu, to babu kasan da za ta yi daɗi kamar Mali. Rwanda misali ne, a 94 ba génocide aka yi ba? An kashe sama da mutum, wato mutum kusan miliyan 1. Ƙasa ce karama, in kankanuwan ƙasa ne, mutanen ƙasan ba su da yawa, aka ce an kashe mutum miliyan 1. Kai ma ka san yi barna.
Kuma waɗanda suka yi ɓannan fa Faransawa ne. Kaji daga baya sun fito suna cewa suna neman gafara, suna neman afuwa. Da Allah ya ba ƙasan namijin shugaba ya zo, shi ma abu na farko da ya fara shi ya daina yaren Faransai ƙasansa. Idan yaren da ke cin duniya harkan kasuwanci da business English ne, Faransa bai kai labari. Don littattafan da kuke karantawa a makarantu daga Anglais ne ake tarjama shi zuwa Faransanci. To a madadin in karanta abin da aka yi tarjama, in san yaren da aka ɗauko da tarjama mana karanta shi kai tsaye. Shi kenan sai mai da ƙasan Anglais. Yau Rwanda abun buga misali na Afirka. Ana magana cewa ƙasan da ta fi kowace ƙasa tsafta Afirka babu kamar Rwanda, babu kamar capital ɗin Rwanda, wato Kigali ko. Amma shi da ya kamar yana yi, shi da aka tante su da dama don a kashe shi, ba a samu nasara. Allah ya ba mu nasara. Ubangiji ta'ala wani wurin yana cewa, ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhul kafirina awliya'a min dunil mu'minin aturiduna an taj'alu lillahi alaykum sultanan mubina. Wannan aya tana cikin wannan sura, shi dai ba mu sani ba za mu yi karanta ta wannan shekara. Kada ku riƙi abokan ƙawance, abokai daga arna in ba daga muminai ba ne ba. Kuna son ku ba ma Allah hujja ne akan ku? Kuna son ku bai ma Allah hujjan azabtar da ku ne ranar tashin alkiyama da za ku bar masu imani ku riƙi arna? Ashe riƙan waɗannan mutane babu alkhairi. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya take mana birki, ya saukar da ayoyi da yawa wanda yake hana mu riƙan waɗannan mutane. La tattakhidhu al-yahuda wan nasara awliya ba'duhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Kada ku riƙi Yahudu da Nasara a matsayin majibinta, sashensu majibinta suke ga sashi, da Yahudu da Nasara tare suke da majuna, da haka za su haɗa baki kan ku su hallakar da ku. Wanda ya iya riƙe su, to me shi ya zama su. Allah iya mana. To Allah dai ya ce mana, wallahu a'lamu bi a'da'ikum. Allah shine yafi sanin suwaye abokan gabanku. Da haka yake nuna muku wa kafa billahi waliyan. Kuma Allah ai ya isa ya zamanto majibinci. Ina ruwanka da Faranshi? Ina ruwanka da France? Ina ruwanka da England ko America? In ka riƙe Allah ai shikenan, Allah ya gama maka komai. A madadin ka riƙi France wali ko ka riƙi America wali, Allah ta'ala ce wa kafa billahi waliyan. Ai Allah ya isa ya zamanto waliyi. Allahu waliyyul ladzina amanu. In ko Allah ya zama waliyinka, wane ne isa ya cutar da kai? In Allah yana tare da kai, waye isa ga bayanka? In ko Allah ba shi tare da kai, waye isa baka kariya? Babu. Ashe rikan Allah ya kamata mu yi, mu bi dokokinsa, abinda ya kira mu zuwa gare sa mu ansa kiransa. To lokacin mu ma mu jira za mu sha mamaki. To amma idan muka sake Allah, ba ruwanmu da Allah, har muna da abinda muke cewa a sha giya a ci mushi, aljanna ta mai rabo ce. Eh, ka sha ka ci, kowa ya abin da ya ga dama. Da wannan kai dai musuluncin ka shine ka shigo masallaci a yi sallah da kai. A haka kuma wai kake son ka samu galaba akan arna, ta ya je yiwu? Wallahi ba je yiwu ba. Don a lokacin da kake rayuwa a haka, Allah ba waliyinka ba ne ba, Allah ba majibincinka ba ne ba, ya ƙyale ka da arnan. Umaru ibn al-Khattab, Ubangiji ta'ala shi kara masa yarda, lokacin da aka buɗe Palestine, yayi tattaki ya shigo kasan Palestine, yayi wata huɗuba yake cewa da su, kada ku manta fa da tushen mu. Kunna azilla fa a'azzana Allah bi hadha ad-din, fa mahma ibtagayna al-izzata fi ghayrihi azallana Allah. Da can fa mu kaskantattu ne, walakantattu ne, masu kiwon dabbobi ne mu. Allah ya ɗaukaka mu, aka ji mu ko ina a duniya dalilin wannan addini. Idan muka ƙyale wannan addini muka nemi ɗaukaka a wajen wannan addini, to shi Allah ya zubar da mu ƙasa. Yau ba mu zube ba, mun zube. Me yasa? Saboda mun bar addini. Wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nasira. Allah ya isa ya zama waliyi, Allah ya isa ya zama mai taimako. Kalli mujahidan Afghanistan da aka kulla makirci, aka tarwatse su daga kasan, aka bar musu kasan.
Ba su sha da baya ba, ba su haƙura ba, sun ci gaba da yin abin da ya kamata. Ƙarshe kuma fa, ƙasan da ake gani ta fi kowa ƙarfi duniya, Amerika. Kuma haka ne, wa fi ta ƙarfi duniya? Ƙarfi na zahiri, wa ya fi ta? Babu. Shi yasa za ta yaƙi kowa, babu wanda ya sai nuna mata yatsa. Amma da Rusi ke yaƙan Ukraine yau kuma yake faruwa? Ba nuna mata yatsa ba. Yauwa, amma Amerika ne fa, babu wanda shi ce mata kala, saboda ita ce shugabar a duniyar. To shaida ta dawo daga baya tana nema 'yan Taliban su dawo a tattauna. Tattauna wanda aka fara yi kenan har aka zo aka cimma matsaya, Amurka suka tashi suka bar kasan, suka koma suka anshi kasansu. Kaga ɗaukaka na Allah ne. Allah shine waliyi, Allah shine mai nasartawa. Wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nasira. Wa min alladhina hadu. Wasu malamai suka ce muttasila ce, wato tana haɗe ne da alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi min alladhina hadu. Ina jin mun gane. Ba ku ga, wato ba ku ga waɗanda aka ba su wani nasibi ba na littafi? Suwa aka bai ma wannan nasibi? Su ne min alladhina hadu, waɗanda suka ce mu Yahudu ne. Wasu malamai suka ce a'a, wannan jumla musta'anafa ce, wato jumla ce fararriya, ba ta da alaka da jumla ta gabata. Ce zamanto min alladhina hadu qaumun. Ina jin mun gane. Daga cikin waɗanda suka ce su Yahudu ne, akwai wasu mutane, shine ma'anan min alladhina hadu yuharrifuna alkalima, ai akwai wani fariq, akwai wata jama'a, su kan suna karkatar da zance, suna lankwasa, wato suna lankwasa shi, suna canza masa ma'ana, su tada shi daga mahallinsa su kai sa wani mahallin daban. Shine an mawadhi'ihi. Shine malamai ke cewa siffar Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, saboda siffansa yana rubuce a cikin Attaura. Ina shi mun gani, yana rubuce shi Muhammadu ga yanda yake a cikin Attaura. Sa'an nan a cikin Linjila ma sunansa ai ya zo, min ba'd ismuhu Ahmad. Har yanzu akwai wasu ayoyi a cikin waɗannan littattafan guda biyu da ba su iya canza su ba, za ka iya bi ta kansu su tabbatar da manzancin Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. To shine Abdullahi dan Abbas yake cewa kanatil yahudu ya'tuna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama wa yas'alunahu anil amr. Yahudawa sukan zo gurin Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, shi su yi masa tambaya game da wani lamari. Fa yukhbiruhum, manzon Allah sai ya ba su labari. Fa yara annahum ya'khuduna bi qawlihi, idan ya gaya musu sai ya zaci cewa ai sun amince da maganarsa. Fa idan sarafu min indihi harrafu kalamahu, idan suka tashi daga gunsa shi su canza maganarsa. Wato a gaban idonsu sun nuna sun gamsu sun amince, amma suna barin sai kai ku ƙyale shi dan Allah, ku ƙyale shi, bai san abin da yake faɗi ba. Ina ji mun gane, shine harrafu kalamahu wa yaquluna, shi kaji suna cewa sami'na, ai mun ji abin da ka faɗa, wa asaina, amma mun saba da umurnin, ba za mu bi ba. Wasma, kuma kai ka saurari maganar mu, gaira musma'in, amma kai ba wanda za a saurara ma ba ne ba. Wato mu idan muna faɗe ka shi ka saurara mana ka shi, amma kai ba lalle ba ne mu saurare ka, in mun saurare ka babu za mu bi ba. Ina jin mun gane, wato magana ka gairu maqbul, ba za mu ansa ba. Shine aka ce sun kasance suna cewa Annabi alaihi salatu wasalam isma, thumma yaquluna fi anfusihim la sami'ta. Wato shi ce manzon Allah saurare mu kaji, saurare mu. Idan manzon Allah ya shi, in shi yana magana, su a cikin rayukansu ce ai kai magana ka ba abin aji ba ne, haka suke faɗa. To shi da Allah ya fallasa su, sukan ce wasma gaira musma'in, ka saurari amma kai ba wanda za a saurara ba ba ne ba. Wa ra'ina, kuma suka ce ra'ina. Lafazin ra'ina wato kalma ce da ke ɗaukan ma'ana biyu, ma'ana mai kyau da ma'ana mara kyau. Ma'ana mai kyau shine zamanto an ɗauko sa daga mura'at. Mura'at shine ka saurari, wato ka ɗan jira, ka lura, ka sa lura. Ina jin mun gani. Wato sahabbai suka ce manzon Allah ra'ina, ka saurara mana, ka jira mu. Ina ji muna ganewa. To su Yahudu suna amfani da wannan kalma ba suna nufin a zahiri za a fahimci suna cewa Annabi kaɗan saurara mana, Amma su abin da suke nufi mummunar ma'anar da ke cikin kalma, saboda munin ma'anar daga ru'una ne, ru'una kuma shine wauta, shashanci. Dan haka suka ce manzon Allah ra'ina, ya shashashan mu, ya wawan mu. Ina jin mun gane. To shi Ubangiji ta'ala ya saukar da aya cikin suratul Baqara: ya ayyuhal ladzina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u. Wato ya ku wanda suka yi imani, daga yanzu idan za ku yi manzon Allah magana, ku daina cewa ra'ina, abin da za ku ce unzurna, saboda da ra'ina da unzurna suna ɗaukan ma'ana ɗaya. Amma da yake ra'ina na da wata ma'anan mummuna, unzurna ita ba ta da wannan ma'ana, to ku yi amfani da unzurna. Saboda me? Saboda Yahudu na amfani da lafazin ra'ina suna nufin mummunar ma'anan da ke cikinta. Ina jin mun gane. Da haka suka ce ra'ina layyan bi alsinatihim, suna masu lankwasa harsunansu don su canza muradin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wa ta'anan fid din, kuma suna masu suka a cikin addinin musulunci. Shi Allah ta'ala ya ce walau annahum qalu sami'na, da a ce sun ce sami'na, mun ji, wa ata'ana, kuma mun bi, mun maka da'a, wasma, kuma ka sauratu, ka saurare mu, wanzurna, kuma ka yi mana dako. Wato wasma, ka ji abin da muke faɗa, wanzurna, kuma ka saurari ansan da za mu baka. Ina ji mun gane. Lakana khairan lahum wa aqwam, to da wannan yafi zama alkhairi gare su, kuma yafi zama adalci, yafi zamanto daidai, wato daidaito. Walakin, amma me hana ba su iya sun faɗi haka ba, ba su iya sun ce sami'ina wa ata'ana wasma'a wanzurna ba? La'anahum Allah bi kufrihim, Allah ya la'ance su ne sababiyyan kafurcin su. Fala yu'minuna illa qalila, da haka ba za su yi imani ba shi dai ɗan kaɗan daga cikinsu. Shine magana da na ishara zuwa gare ta dazu. Za ka samu arnan duniya da yawa suna musulunta, amma ban da bai Yahudi, dan Allah ya riga ya tabbatar da la'anta a kansu, kuma ya riga ya tabbatar da cewa kaɗan ne daga cikinsu waɗanda za su yi imani. Na.
يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا.
Ubangiji ta'ala ya kira su, ya ayyuhal ladhina utul kitab, ya ku waɗanda aka ba su littafi. Ana nufin Yahudu, saboda an ba su littafin Attaura. Me yasa ake fassarawa da Yahudu banda Nasara? Saboda Annabi ya rayu da su ne a garin Madina. Su Nasara daga baya aka same su, sun ɗauko tawaga suka zo su sha da Annabi alaihi salatu wassalam, suka yi manzan Allah tambayoyi a cikin surata Ali Imran. Annabi alaihi salatu wassalam ba su amsa. Ƙarshe da aka ce fa in hajjuka min ba'di ma ja'aka min al-ilmi fa qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Idan suka sake sha da kai bayan wannan bayani da kai musu game da Nana Maryamu, game da Annabi Isa, game da wato mummunar aƙida da suke a kai, amma har yanzu suka ce suna da tasha, to ka ce ku zo, mu ma mu zo, mu zo da kawunanmu, ku zo da kawunanku, mu zo da matanmu, ku zo da matanku, mu zo da ɗiyanmu, kuma ku zo da ɗiyanku. Sa'an nan mu wato mu kama kafa wato da Allah subhanahu wata'ala, mu yi tofin Allah tsina akan makaryacin cikinmu. Da aka kira su, masu hankalin cikinsu suka ce kai, kun tabbatar cewa gaskiya ke faɗa. Babu mutanen da suka yadda suka yi mubahala da annabinsu suka sha lafiya. In kuka sake kuka mubahala, to ba ku da zurriya da za ta saura akan ƙasa. Da haka suka shanye, ba su yi ba. To amma Yahudu su ne waɗanda Annabi ya zauna da su a cikin garin Madina, ya ƙulla yarjejeniya na zaman tare a cikin garin Madina da su. Amma da ke su masu saba alkawari ne, suka saba. Yahudun Banin Nazir suka saba, na Banu Quraiza suka saba, Banu Qainuqa suka saba. Annabi alaihi salatu wasallam fatattake su. Har ƙarshe ma kan manzon Allah ya bar duniya, dan inda suka je ba su bar Annabi ba lafiya. Annabi alaihi salatu wasallam ce a kore su daga Jaziratul Arab.
Umar ibn al-Khattab shine wanda ya tabbatar da wannan, ya kore su gaba ɗaya, ya fidda su daga jazirar Larabawa. Dan haka Allah ya kira su, ya ayyuhal ladzina utul kitaba, ya ku waɗanda aka bai ma littafi at-Taura, aminu, ku yi imani, bima nazzalna, da abin da muka sassaukar, musaddiqan lima ma'akum, da ke gaskanta abin da ke tare da ku. Wato abin da muka saukar shine Alqur'ani, shi kuma Alqur'ani yana gaskanta abin da at-Taura ya zo da shi. Ina shi mun gane. Dan haka ku yi imani da shi, min qabli an natmisa wujuhan, tun kafin mu shafe wato wasu huskoki. Mu shafe wasu huskoki shine wani daga cikin magabata ke cewa tun kafin mu mayar da wato huskansu ya koma ga ƙeyansu. Wasu ka ce mu mayar da huskan ya koma kamar kofoto irin na wato raƙumi. Wasu ka ce abin nufi shine wato za a shafe hanci da ido da baki a fuskar, ya zama to fuskan haka yake, babu komai, babu alamun da ke ake gani da wato akan fuska a yanzu. Shine min qabli an natmisa wujuha. Wasu ka ce a ana nufin tashin kiyama Allah ta'ala zai shafe fuskokinsu. Wasu ka ce a ana nufin a nan duniya Ubangiji ta'ala zai shafe musu basira. Ina jin mu gane. Sa'an nan kiyama kuma su tashi suna makafi. To in dai wannan ne, ai bai takaita ba a kansu, hatta a cikin wannan al'umma wanda ya ba Alqur'ani baya, shi ma haka Allah ta'ala zai toshe basiransa. Ina jin mun gane. Dan Allah ya gai cewa wa ba shi muke so ba. Walakin ta'mal qulubul lati fa innahu la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Wato yanda lamarin yake, ba idanuwa ke makanta ba, a'a, zukata da ke cikin kiraza su ne ke makancewa. To kaga ɓamsul basira da aka yi musu shine an toshe basiransu da ke cikin zuci, da idonsu suna gani. To amma a ranar tashin kiyama shi mu kawo ayan da malam ya kawo: wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Wanda ya ba da baya daga ambatona, Alqur'ani na gefe, shi kuma yana gefe, kaga ya shiƙaƙi tsakaninsa da Alqur'ani mai girma. Allah shi fa inna lahu ma'ishatan danka, tabbas yana da rayuwa mai kunci, rayuwa mai wahala. Ai rayuwa mai wahala ita ce rayuwar da muke ciki a yau. Wahala dai Allah mun gama gani shi dai, Allah ka gafarta mana. Sama da haka dai hallaka ne. Komi ya tsada. Alhamdulillah muna zama lafiya, amma dai komi ya tsada. Kuma tsadan wato da hannunmu ne ba, da hannunmu ne, laifinmu ne, muka yi laifi, kuma mu ne ke tsadar da kayayyaki. Wanda ke zuwa lodo kayan za ka same shi musulmi ne, babu wani dalilin da zai sa ya ƙara kuɗin kaya, amma haka kawai zai ƙara don ku ya ba ku wahala. Sa'annan idan ya odo shinkafa, an kawo kwataku kwataku 50 kilo haka aka zana, amma da ce za ka auna za ka samu 40 kilo ne ko 45 kilo. Me yasa? Saboda suna ragewa. Wannan duk gashi sun rage mana wato awon abincinmu, sa'annan kuma sun ja hushin Ubangiji a kanmu. Fa inna lahu ma'ishatan danka. Hatta sikiri wa ana irin wannan kwangi ga sikiri, a rage dan a saya mai, a rage dan a saya duk wani abu da ake sayarwa yau, magudi ya shiga a ciki. Kaga rayuwa kenan mai kunci. Fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. A ranar tashin alkiyama za mu tashe shi yana makafu. Da bakinsa zai ce: qala rabbi lima hashartani a'ma, ya Ubangiji, dan me ka tashe ni ina makafu, wa qad kuntu basira, alhali a duniya ina gani. Allah zai ce: kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Kama haka ne ayoyin mu suka zo maka, shi ka ƙyale su, ka kai aiki da su, to kama haka kai ma za a ƙyale ka yau a cikin azaba. Wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayatina. Wato haka muke sakamako akan duk wanda ya banna, bai yi imani ba da ayoyinmu. Da haka irin yadda Ubangiji ta'ala ce su yi imani da abin da aka saukar na Alƙur'ani da ke gaskanta Attaura, kafin Ubangiji ta'ala ya shafe huskoki, fanaruddaha ala adbariha, mu meshe su akan bayansu. Wato shine ya waye gari fuskarsa ta koma baya, kwaye idonsa ya koma baya.
A madadin yana tafiya gaba gaba, yana tafiya da baibai. Shine wasu ke cewa ai ba su yi imanin ba, amma kuma Allah bai musu haka ba. Shi ka ce a'a, Allah ya musu ko shi musu nan gaba. Dan tamsul basira ko kuma tams da za a yi ma huskokinsu, ai shi an musu wannan kafin a tashi kiyama. Ina shi mun gane. Ko kuma ya zamanto a'a, ai Ubangiji ta'ala ya sharadi ku yi imani, da aka samu kaɗan cikinsu da suka yi imani, ya sa Allah ta'ala ya ɗauke musu wannan bala'i, domin an samu waɗanda suka yi imani daga cikinsu, kamar irin su Abdullahi ɗan Sallam. To malamai suka ce Annabi alaihi salatu wassalam ya kira wasu manyan Yahudu, malamai wanda yake kira ahbar, an ce habar malami, al-ahbar shine jami'i. Ya kira su, daga cikinsu akwai Abdullahi bin Suriya da kuma Ka'ab bin al-Ashraf, manyan malamai ne na Yahudawa. Annabi alaihi salatu wassalam da wannan aya ta sauka ya ce, ya ma'ashar al-yahud, ittaqullaha wa aslimu, fa wallahi innakum lata'lamuna anna alladhi ji'tukum bihi la haqq. Yace ya ku taron Yahudu, ku ji tsoron Allah ku musulunta, saboda wallahi kun san cewa tabbas abin da na zo muku da shi gaskiya ce. Qalu ma na'rifu zalika, suka ce mu ba mu san haka ba. Wa asarru ala kufr, suka nace akan kafirci. Shi Ubangiji ta'ala ya saukar da ya ayyuhal ladhina utul kitaba aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum min qabli an natmisa wujuhan fanaruddaha ala adbariha aw nal'anahum kama la'anna ashabas sabt. Umar ibn al-Khattab, lokacin da Ubangiji ta'ala ya saukar da wata aya a cikin Suratul Baqara, alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Wa'anda muka ba su littafi sun san shi, shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda suka san yaransu. Amma da yawa wani ɓangare daga cikin sukan ɓoye gaskiya, alhali sun san gaskiya shi suke ɓoyewa. To shi Umar ya zo samu Abdullahi dan Salam, ya ce ga wata aya ta sauka, gaske ne kun san annabi yadda kuka san yaranku? Ya ce ni kan na san shi sama da yadda na san ɗana. Umar ya ce to me yasa Allah ya ce kaman, kai kuma ka ce sama? Ya ce eh, ɗana aure ne ya tabbatar da cewa ɗana ne, matata za ta yaudare ni, ta kawo mini ɗa wanda ba nawa ba, amma tun da akwai aure shi in an shi, ko ba haka ba? To amma wannan ba ni da tantama, ba ni da shakka, 100% abin da ya zo cikin Attaura game da shi mun gama gani. Wannan shine wa Abdullahi dan Sallam. Shi yasa lokacin da ya gama fahimtar komai, aka ce na daga cikin abin da ya sa ya musulunta wannan aya, min qabli an natmisa wujuhan fanaruddaha ala adbariha. Ya zo hannunsa yana ɗauke, yana ɗore akan fuskansa, saboda ya kaɗu, yana gudun tun da ya shi wannan aya kada ya koma gida a ce kan ya koma gida Ubangiji ta'ala ya shafe, wato ya shafe masa fuska. Da haka shi bar gida wurin Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce an sauka maka wata aya, na zo in musulunta, amma kan na musulunta mutane na Yahudu qaumun buhut, mutanen banza ne, ba su da amana. Ina son ka bani guri in ɓoye, ka kira su, ka yi musu tambaya wane ne ni, za ka ji abin da za su ce, ka gaya musu na musulunta, kuma za ka sake jin me za su faɗa. Annabi ya sa ya ba shi wuri ya ɓoya. Shi yasa aka kira Yahudawa da suka taru, ce kun san Abdullahi ibn Salam? Suka ce kai kuma ina ka gane shi? Ai huwa sayyiduna wa ibnu sayyidina, shugabanmu ne kuma dan shugabanmu ne, habruna ibnu habrina, malaminmu ne kuma dan gidan malamanmu ne. Suna faɗin haka shi da kan shi fito ce wallahi ku ji tsoron Allah, kun san cewa shine annabin da Annabi Musa ya gaya mana, ku yi imani. Shi suka ce a wannan kake nufi, ai matsiyacin mu ne kuma dan matsiyata ne. Innahum qaumun buhut. Wannan su ne Yahudu. Shine min qabli an natmisa wujuhan fanaruddaha ala adbariha aw nal'anahum kama la'anna ashabas sabt, ko mu tsine musu kamar yadda muka tsine ma ma'abuta Asabar. Ma'abuta Asabar wasu mutane da aka yi a garin Iliya, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya faɗa.
Su ma Yahudu ne, suka yi ma Allah kankan ba. Shi Ubangiji ta'ala aje musu doka, don sun ce Allah ya halci sammai da kasai cikin kwana 6, shi huta ranar Asabar. Allah kuma ai ba wanda ya gaji shi ke hutawa. Allah kuma ya ce a'a, laqad khalaqna samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyamin wa ma massana min lughub. Mun halci sammai da ƙasa cikin kwanaki 6, wani abu na gashiya bai shafe mu ba. To amma tun da haka ne na futa Asabar, kuma daga yanzu ga doka, ku daina aiki ranar Asabar. Shi yasa har yanzu Yahudu ba su aiki ranar Asabar. Ku daina aiki ranar Asabar. To she dace mutanen wannan gari aikinsu shine kama kifi. To she Ubangiji ta'ala jarabce su, ranar da ba Asabar ba da wahala su samu abin da za su yi miya. Amma idan aka ce yau Asabar ko kuma daren Asabar ya kama, to ranar buki ne na kifi. Sukan fito su yi wasa kuma babu dama a kama. Shi shaidan ya rude su. To ai ayi dabara mana. Yanzu abin da za ku gina manyan ramuka, yanda ruwa ce ta gudana yana subewa cikin ramuka. To kaga rana Asabar da suke fitowa za su bi gudun ruwa, shi su je su zuba cikin ramukan da kuka hada. Gari ya waye Lahadi, she ku zo ku dibi, kaga ba kama ba rana Asabar. Suna so su yi ma Allah wayo. To da suka yi haka, Allah ya sa ido yana kallon su, har sai da suka ƙetare ranar Asabar shi suka fada. Suka ce kai babu komai ma mu shiga mu kama ranar Asabar. To suna shiga shi Ubangiji ta'ala ya maishe su birrai da kuma aladu. Kaji suna cewa asalin ɗan adam biri ne ko? Haka suka cewa asalin ɗan adam biri ne, daga baya ya zama mutum. Ba ƙarya suna yin, asalin su su birrai ne, dan Allah mai da kakanninsu birrai. Ina ji mun gane. To shi ne Ubangiji ta'ala ya ce ko mu tsine musu kamar yadda muka tsine ma wato wa'ancan, muka maishe su qirada wal khanazir, aladu da kuma birai, to su kuma za a tsine musu a maishe su haka. Ina ji muna ganewa. Don haka Ubangiji ta'ala ce was'aluhum anil qaryati allati kanat, anil qaryati allati, ba haka nan ba ne. Ala ramma. Was'aluhum anil qaryati allati ya'duna yawm as-sabt. Allah ce ka tambaye su game da alƙaryan nan da suka yi ta'addanci ranar Asabar. Aka jarabce su da kamun kifi, daga baya dai Ubangiji ta'ala ya meshe su yanda kuka ji, aladu da kuma birrai. To shine a nan Allah ta'ala ce auna la'anahum kama la'anna ashabas sabt wa kana amrullahi maf'ula. Kuma lamarin Allah abu ne da zai aikata. Allah ce yayi, to yayi ne, bai zai saba alƙawari ba. In Allah ce shi ya kama ku in kun yi kaza, to in kuna son lafiya kada ku yi. In kun yi kuma shi ya kama ku. Ina jin mun gane. To in kuma ya kama mu, ya nuna mana hanya, shi mu koma gare sa. Dan haka muna komawa gare sa dan ya yaye mana wannan bala'i. Abinda muka faɗa ya dace da daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka kuskure, Ubangiji ta'ala ya mana gafara. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.